Wato maza, ya kamata ku gane wani abu yanda ake yabon mace ba. Always idan za ka yaba mace, ka yi amfani da wannan formula: specific da general. Kuma ka ringa amfani da specific, kar ka yi amfani da general. General kowa yadda yake yabon mace. Idan kana son mace ta so ka, you understand, ka fita daban a cikin maza, ya kamata kai ma ka zama daban. Kar ka using ɗin general. General, misali ka ce, "Kai, you are beautiful." Tana jin wannan kalman, ko kuma "You are tall." You understand? Kai, ka yaba ta ita ɗaya shine general wanda kowa yana yi. Specific, maybe "You are tall." "Kai, I'm also tall. Our children will look so stunning." You understand? Kai, kina da tsayi, ni ma ina da tsayi. Yaran mu za su yi kyau, su ma za su yi tsayi. Kaga ka zama specific, ka yaba ta daban. You understand? Kullum ba ina baka creativity ne, ka zama kai ma kana ƙirƙiro wani abu naka wanda kai ma za ka iya yaba ta. You understand? Wanda ita ma za ta ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. Amma abin da nake so ka gane shine yabo ba a yin shi kullum. Maybe a sati za ka yabe ta sau ɗaya ko sau biyu. Idan kana yin abu, too much of everything is bad. Idan yayi yawa yana zama shiririta. Kar ka ringa yaba mace all the times. Idan kana yaba mace kowane rana, za ta ji yabonka, ba ta ɗauki yabonka da daraja ba. Ita saboda me? Ita mace ta fi son abin da za ta same shi da wahala, ba wai abin da za ta same shi da sauƙi ba. Ita ma mace, yadda mu muke son masu aji, su ma suna son namiji mai aji. You understand? So ya kamata ka zama kana da aji. In za ka yabi mace, ka tabbatar cewa tana da abun yabon ne za ka yabe ta. Kar ka yi ƙarya wai saboda me bata da hanci ka yabe hancinta. Kaga ka mata ƙarya kenan. Tana da kyau, za ka yabe tana da kyau. Bata da kyau, yi abubuwa, misali in bata yi wanka mai kyau ba, kar ka yabe ta saboda wai kai kana son ta. You understand? Ka zama na cewa sai ka ga abun yabo ne za ka yabe ta. You understand? Ka gane abin da nake nufi? So shi yasa yawanci maza, misali kamar a social media ne, idan mace maybe ta sa hotonta, you understand, kana zo ka yi complimenting ɗin hotonta. Akwai inda ake complimenting, kai a ce, "You are beautiful. I've never seen a beautiful girl like you." That is general. Kowa yana gaya mata haka. Me za ka ce? Za ka ce, "Kai, I like your profile picture. I know no any guy will look at it twice and that means nobody will snatch you from me. Keep uploading this ugly picture." Misali, kai, gaskiya wannan hotunan ki nan yayi kyau kuma ina jin daɗin yadda kike sa hotunan ki nan. Na san cewa ba wanda zai iya ƙwace ni a gunki. Ki ci gaba da sa wayannan munanan hotuna. It's a scams, amma ba kowa ya gane ba. Ba munanan hotuna nake da. Na taɓa yi wa wata yarinya, ta ce kai, sai ta bi ni inbox ta ce, "Kai, I like your confidence." Na ce, "You want to know whether I'm a boyfriend material? So I need to play hard to get." Na ce, "Kina so ki gane cewa ko ni boyfriend material ne? So bari zan ja miki aji." You understand? Sai na sauka. Wato abin da nake so in faɗi in essence shine sai ka fita daban ne shine za ka iya winning ɗin mace. Mace tana so mutumin da ya fita daban a cikin maza.